Shugaban ƙasa ta yaba Kwankwaso kan martanin da ya mewa ƙasa Amurka.
Na sha gaya mutane na Kano da Najeriya, musamman 'yan jam'iyya ta jam'iyyar APC, Kwankwaso namiji ne, Kwankwaso jarumi ne, Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne. Kwankwaso ya kallaci soyayyar da Tinubu yake masa. Ba shi kaɗai ya fito a Najeriya ya kai wa Amerika harin da ta kawo na magana ba ko? Amma soyayyar fadar shugaban ƙasa da Kwankwaso ce ta sa suka gode masa.
Shi ma dama irin al'amarin nan ne son a sani kiran sallah da usur.
Me laifi in yayi son a sanin kiran sallah da usur da gangama an kai in aka sallar lada za a samu. Ai ka kira sallar dai ko kaga wallahi da Kwankwaso da Tinubu idan sun haɗu Kano za ta ci gaba. Kuma ina gaya wa 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC mu cire son zuciya.
Amma Alhaji Garba ya ƙaru a yansa kai karka manta gishiri a cikin ruwa dai sunansa gawa.
To, wannan gishiri ruwa in ma ba a sa shi a ruwa ba za a sa shi a tukunya ko? To na ga aka kai shi ina aka kai shi ba zai aiki ban kana son ruwan zantsi ya ka ɗebi ɓangaren gishiri.
To fa.
In kana son ruwan daɗi kuma ka ɗebi ɓangaren da ba gishiri.
A jiya mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, kiran da aka daɗe ana yi kamar a sa makata a girgizo, ya amince ya amsa kira ya fito takarar gwamna.
Ni zan baka labari ba kai zaka bani labari ba, sarkin labari.
To na baba.
Kaɗe kunnen kan zuba ma labari duniya ta gane inda aka sa gaba.
Ya za a yi da ɗan talla da ɗan jammai waɗanda su ma an ce suna da buƙatar wannan takara?
To buri haramun ne? Ai da buri ake rayuwa, da buri ake mutuwa. Mu ma da muke da burin ai ba mu ce lallai sai mun samu ba ko? Amma dai ba za a hana mu nema ba, wajibi ne mu tafi nema. Barau fito takarar gwamna, kuma Barau ya fito. Ai kaga Tinubu ne ma ya tsaye da mu. Tinubu ne. Eh, ce Barau ka je kai takara kana da kirki.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Eh, ce Barau tafi ka je kai takara a Kano. Kana da kirki, mutum arziki ne kai. Eh, madar mutu ce yes, yes Tinubu, yes madan yau oga. Kaga mu
Ta ce musu go and take Kano kenan.
Yawwa Kabiru Bature. To kaga mu duk abin da muke faɗa sai mun gani. Yanzu kaga da yace ya da zai takara, yanzu sunan Barau dan takarar gwamna a Kano, ko kana so ko ba ka so. Najeriya sai Tinubu, Kano sai Barau.
Ai ko na ga wani ya ɗauki danko ya daɗe a cikin bayan gida ya ce kawai da mun jira yake irin wannan rana.
Shi ma a bayansa akwai mai kifiya ya laɓe zai ɗirka ma kifiya. Ai gwara danko da kifiya ko?
Kai na baba, kai na baba.
Eh, ya gama laɓewa wallahi bayansa akwai masu ruwan kifiyoyi suna nan.
Kana kallon tafiyar da haske?
Hasken gaskiya kai Allah ka yarda dan Annabi Muhammadu.
Amin dai na baba.
Allah.
Garba Kore ya ce jam'iyyun siyasa a Najeriya na ci gaba da hajijiya da jijjiga. Wanda ya bada misalin cewa yanzu haka tsagin Wike na jam'iyyar PDP sun mamaye hedikwatar jam'iyyar PDP. Abin da ya kara da cewa nasarar shugaba Tinubu karara na kara bayyana a wannan ƙasa.
Shi ma dama irin al'amarin nan ne son a sani kiran sallah da usur.
Me laifi in yayi son a sanin kiran sallah da usur da gangama an kai in aka sallar lada za a samu. Ai ka kira sallar dai ko?
Sosai ma kuwa.
Kaga wallahi da Kwankwaso da Tinubu idan sun haɗu Kano za ta ci gaba. Kuma ina gaya wa 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC mu cire son zuciya. Magoya ba Wike su ne shugabanni na gaskiya. Mu ma mun shaida su ne shugabanni na gaskiya. Saboda haka a ba su hedikwatarsu, a ba su jam'iyyarsu.
Wato irin abin nan idan ruwa ya ki tafiya dole ya shi ya gaji da zama.
Dole in kai da leda su taru to su cire dattin, a cire dattin makwararar ruwa, ruwa ya huce Kabiru.
Amma Alhaji Garba, in yara na faɗa me yasa ba za ku ɗauki sanda ku yi musu tsawa ba?
A'a, ai ba a barin yara suna faɗa. Amma kuma ya za ka zuba ido kana kallo a cuci mai kaya? An ga yaro yana damba da ɗan uwansa, wani ne ya ƙwace wani abu ko?
Ai na ji duk inda aka ce wutar rigima ta kama lokacin ne ake ganin haƙoranku kuna fara'a da raha babu harara taku ta samu.
Ba haka ba ne, Bahaushe ya yi wata kalma ya ce ta yaro kyau ta kayi ba ta daɗewa. Ta yaro kyau take ba ta karko. Ai mu abin da muka gaya wa 'yan PDP su gane cewa babu PDP. Idan
Alhaji Garba, banda zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa, ya za a wayi gari a ce kana cikin jam'iyyar da har yanzu baka yaga katin ta ba kuma shine minista? Kai da ban ka san shiri kuka kulla musu.
Me laifin abota a duniya? Ai abokinmu ne. Shi Wike abokin Tinubu ne, abokin APC ne. Ko kuwa ita ma abotar hana ta za a yi saboda duniya ta zo ƙarshe ba za a yi aminci ba? Ai amini ne. Mu
Amma Alhaji Garba ya ƙaru a yansa kai karka manta gishiri a cikin ruwa dai sunansa gawa.
To, daman ƙarfin gishiri ruwa in ma ba a sa shi a ruwa ba za a sa shi a tukunya ko? To na ga aka kai shi ina aka kai shi ba zai aiki ba. In kana son ruwan zantsi ya ka ɗebi ɓangaren gishiri.
To fa.
In kana son ruwan daɗi kuma ka ɗebi ɓangaren da ba gishiri.
To ina kallon za mu leƙa fadar Bila a wannan rana.
To mu je Bilar.
Fadar shugaban ƙasa ta yaba Kwankwaso kan martanin da ya mewa ƙasa Amurka.
Na sha gaya mutane na Kano da Najeriya, musamman 'yan jam'iyya ta jam'iyyar APC, Kwankwaso namiji ne, Kwankwaso jarumi ne, Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne. Kwankwaso ya kallaci soyayyar da Tinubu yake masa. Ba shi kaɗai ya fito a Najeriya ya kai wa Amerika harin da ta kawo na magana ba ko? Amma soyayyar fadar shugaban ƙasa da Kwankwaso ce ta sa suka gode masa. To wannan soyayya ita nake so ta zama ta gaskiya.
Wato yana al'amarin nan duwatsu ba sa magana amma suna da labari a tare da su.
Kabiru, mun gode wa Allah, mun gode wa Kwankwaso. Mun gode masa yadda fadar shugaban ƙasa ta gode masa, mu ma mun gode masa.
Shi ma dama irin al'amarin nan ne son a sani kiran sallah da usur.
Me laifi in yayi son a sanin kiran sallah da usur da gangama an kai in aka sallah lada za a samu. Ai ka kira sallar da ko?
Sosai ma kuwa.
Kaga wallahi da Kwankwaso da Tinubu idan sun haɗu, Kano za ta ci gaba. Kuma ina gaya wa 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC mu cire son zuciya.
Alhaji Garba, kar ka kai shi ka baro shi, abinda rana ta gani a jira da ya fassara masa mana.
Kaga a nan arewa wannan karan da Sule Lamido da Kwankwaso maganganun da suka yi sun nuna duniya su ne ragowar dattawan arewa.
To da yake kana magana Sule Lamido, shi ma ga abin da ya ce.
Shi ma ga abin da shi ma
Hana mutanen Najeriya zuwa Amurka ai ba hana su Saudiya ba ne.
Kaga muna da iyaye, mu ko muna ganin girman iyayenmu, ba za mu wulaƙanta su a duniya ba. Allah ko wa Kwankwaso da Sule Lamido albarka a wannan lokaci, mu yara mun sa musu albarka. Kuma mu
Wato dai da alama fata kuke sigo APC.
Muna nan a tsaye, muna ƙara kira ga jagororin arewa, ba mu da abin da ya wuce Qur'ani. Muna kira ga kiristocin Najeriya, ku rungumi Bible mu yi addu'a. Ku za mu rungumi Qur'ani, ku ku ɗau Bible ku yi addu'a, zo ake a ruguza mana ƙasa. Wallahi wannan dattawa da suka yi magana na ƙara ƙaunarsu a duniya fiye da da. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ku malamai ku fito. Malamai.
Alhaji Garba, irin al'amarin ba ne takalmi ya tsinke a tsakar rana, dole ne kafa ta bar tafiya ta koma inuwa.
Saurara Kabiru, dan dakata da jaridar ka Kabiru, barin aika sako dan ya haƙuri. Kabiru abokin aiki. Ina kira ga malaman arewa, ba musu wa tsakaninku ba. Ba Kala Kato ya tsine wancan ba, ba dan Izala ya tsine Kala Kato ba. Ga Kala Kato nan ta bayyana, ga kato nan yana hirin bayyana. Ku ɗauko makaminku da Ƙur'anin nan. Ku ɗauko shi a kwance ƙur'anai. Mi daga daga da Amurka da Ƙur'ani. Ba ma jin tsoron kowa, Allah da annabinmu suna nan. Ko mai mutum yake ji saboda abin da ya wuce Ƙur'ani.
Kuma da yake kana magana ƙasa Amurka, a nan gwamna a nan bar shi ba ya tofa ta bakinsa. A can Soludo ya faɗa shugaban ƙasa Amurka cewa su ma Kiristoci suna kashe Kiristoci a kudu maso gabas, don haka a daina wannan magana.
Ai kiristocin Najeriya ma na gode musu, dukkan wani wato duk wani fasto na Najeriya, baka ji wani fada ba ya fito ya yi magana ya ce ƙarya kuke Amurka, tsakaninmu da musulmin Najeriya kalau muke zaune. Ƙarya kuke yi. Ga wata yarinya ma, wata wace gel, ita ma ta fito ta yi boys, ta ce wallahi in kiristoci muka yadda muka daka ta wannan turawan, wallahi cocin ma da zamu je sai mun rasa wacce zamu je. Allah ya musu albarka. Ai muna da hankali yan Najeriya, ba ma muka. Saboda haka yaran kiristoci da manyan kiristoci sun fito sun yi challenging din Amerika a Najeriya. To ku musulmi kun ga abin da kiristoci suka gwada.
To dama in ban da ma neman rigima a zo a tadda tuwo da miya a ce sai an raba su.
Arzikin mu aka gani, Allah ya haɗa mu da musulmi da kiristoci, mu ne 'yan Najeriya, dole mu so junan mu, dole mu haɗa kai, dole mu so junan mu. Daman idan ka raina naka kana faɗa da shi, in kura ta toho ba sai ku daina faɗa ba, sai kun kashe kura tukunna. In ba ku kashe kura ba, ai ita kura ta haɗa ku a rasa makiyin juna a ciki ta cinye kowa.
Wato yana al'amarin nan dai idan ƙasa ta ɓoye wuta, ƙura ce ke bayar da labari a cikin rayuwa.
Kura ce take ba da labari. Mun gode wa kiristocin Najeriya, muna ƙara gode wa musulman Najeriya, muna kira ga malaman Najeriya, ba mu da abin da ya wuce Qur'ani. Kabiru, ku ɗau Qur'ani ku kai musu hari da Qur'ani, ko su bari ko kar su bari, Allah zai mana maganin duk wani shaƙi a duniya. Mu ne masu Muhammadu Rasulullah, mu ne masu Alƙur'ani.
To ina kallon yanzu dai mu aje batun Amurka mu kalli harkokin siyasa.
To mu faɗa siyasa tunda ita ma laluran mu ce.
A jiya mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, kiran da aka daɗe ana yi kamar a sa makata a girgizo, ya amince ya amsa kira ya fito takarar gwamna.
Ni zan baka labari, ba kai zaka bani labari ba, sarkin labari.
To na baba.
Kaɗe kunnen kan zuba ma labari, duniya ta gane inda aka sa gaba.
Amma ba kai mun a ringizo da zarin zuga a wannan lamarin naka.
Ba zan maka ba. A jiya mai girma Sanata Barau ya yarda zai takarar gwamna, ya ansa kiran mu. Kaji ɗaya?
Amma fa dawa akwai tsintsige da tsingaro.
To ko ƙyale ka zan yi ne ka faɗa mutane abin da yake ciki. Ya karɓi takara, zai yi takara. Bayan haka shugabannin alarammomi na Najeriya, abin da ake kira jagororin alarammomi na Najeriya su 117, wakilai daga jihohi daban-daban, ƙarƙashin shugabancin Shugaban alarammomi na jihar Kano, wanda suka naɗa mai girma Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Qur'an. To shi ma a jiya sun babban rawani, sun naɗa masa Kadimul baiwa matasa ilimi a Najeriya. Kadimul baiwa matasan Najeriya ilimi, ba wai iya na jihar Kano ba.
Amma Alhaji Garba, abin tsoron wancan naɗin da ka ce an yi Baba Ganduje, daga baya fa an ce ta leƙo ta laɓe.
A'a, ai kowane al'amari yana da takaddama. Ita duniya ba.
Irin al'amarin na holo ko adirin kaka, an ɗebi tsaba an watsar a ƙasa, kuma ruwan ya koma bai sauka ba.
Ai ka san ɗan Najeriya, idan ka zo kai abu, musamman in kai da sunan ƙungiya, sai a waru wasu mutane su ake kira 'yan Baberiya. Sai su kirkiro nasu labarin su ƙaryata wancan labarin, sai ka rasa ma daga ina suke, kuma sai ka rasa sunan garin su.
To amma a kakan wannan takara ta mai girma sanata a wannan ƙarni?
To ita wannan sanata da ya karɓi takara, ai mu ya taimake mu. Mu mutanen jihar Kano, ai muna da albishir mai kyau. Jagoran siyasa ya karɓi takara, mai girma Sanata Barau. To jama'a masu gudu su gudu.
To ya za a yi da kura da zaki har da kadangarin bayan fage?
Yi duk da su, me laifi? Ba kowa an halicce shi ya ci ya sha ba.
Ai ko na ga wani ya ɗauki danko ya daɗe a cikin bayan gida, ya ce kawai da mun jira yake irin wannan rana.
Shi ma a bayansa akwai mai kifiya ya laɓe, zai ɗirka ma kifiya. Ai gwara danko da kifiya ko?
Kai na baba, kai na baba.
Eh, ya gama laɓewa, wallahi bayansa akwai masu ruwan kifiyoyi suna nan.
Kana kallon tafiyar da haske?
Hasken gaskiya kai, Allah ka yarda dan Annabi Muhammadu.
Amin dai na baba.
Allah ka isar mana da an takarar Sanata Barau dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu
Ka san na kwantan bauna, ina jin labaran da ke fitowa ta bakin mutanen can.
In duka gama ji, daman kowa ya je asibiti dubiya, ai sai kuka an dai mumuni ne. Allah ka bai Barau saka gwamnan Kano, Allah ka bai Tinubu Najeriya.
Kana kallon babu rusau ba rugusau?
To ina ma aka gansu, Allah na tuba, kai ta yawo da diga ka sai an nuna ma gurin da zaka haka aiko. Mu abin da muke kallo, masu gari da garinsu, masu ƙasa da ƙasarsu, Najeriya.
Kuma farawa da iyawa, jiya magoya bayan jam'iyyar NNPP sama da 1000 mai girma Sanata Barau karɓe su zuwa APC.
Ai yanzu zai fara karɓa, yanzu zai karɓa, baya da zai takara ba yanzu. Sai mun dinga karɓa kenan, muna gaishe su suna gaishe mu. Ku to ogan ma zai to ne, ba garin ya kama ba. Ai kaga masu gari da garinsu, masu gida da gidansu, Kabiru. Kowa
A wajen ƙaddamar da takara har aka ce shugaban ƙasa yana cikin tawagar.
Yana cikin to ai kaga Tinubu ne ma ya tsaye da mu. Tinubu ne. Eh, ce Barau ka je kai takara, kana da kirki.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Eh, ce Barau tafi ka je kai takara a Kano. Kana da kirki, mutum arziki ne kai. Eh, madarre mutu ce yes, yes Tinubu, yes madam, yau oga. Kaga mu
Ta ce masa go and take Kano kenan.
Yawwa Kabiru Bature. To kaga mu duk abin da muke faɗa sai mun gani. Yanzu kaga da ya ce ya da zai takara, yan sunan Barau dan takarar gwamna a Kano, ko kana so ko ba ka so. Najeriya sai Tinubu, Kano sai Barau. Mun ɗinke igiyar mu ba.
Ya za a yi da ɗan talla da ɗan jammai waɗanda su ma an ce suna da buƙatar wannan takara?
To buri haramun ne? Ai da buri ake rayuwa, da buri ake mutuwa. Mu ma da muke da burin, ai ba mu ce lallai sai mun samu ba ko? Amma dai ba za a hana mu nema ba, wajibi ne mu tafi nema. Barau fito takarar gwamna, kuma Barau ya fito. Najeriya sai Tinubu.
To da me za a rufe na baba saboda lokaci?
Muna gode wa 'yan Najeriya, musamman kiristocinmu da musulmanmu da muka gane gaskiya muke ƙoƙarin haɗa kanmu fiye da da. Mun gode wa Allah. Duk wani fasto muna gode masa. Duk wani malami to muna gode masa. Kowa ya fito ya gwada baiwarsa. Najeriya ita ce uwa, mu kare ƙasarmu, mu kare mutuncin ƙasarmu, mu kare mutuncin shugabanninmu. Allah zai taimake mu mu zauna lafiya lau. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.